Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone.
Malam. Dan Allah in ba za ka damu ba in tambaye ka mana.
Ke, ina ji.
Amma dai kai ba ɗan nan ƙauyen ba ne ko?
Kamayya, me yasa kike min wannan tambayar?
Ai na kwata kwata baka kama da ƴan nan ƙauyen ba, shi yasa na tambaye.
Wanda shi ake
To sai me in ban yi yanayi da yan garin nan ba?
A'a, ba komai, kawai dai na tambaye ka ne. Amma dai ni ma ban kama da ƴan nan ba ko? Malam. Malam, da Allah ka yi haƙuri. Ban sa a tsini kake ba.
Banza kawai, bata san me yake damuna ba. Kawai ta tsare ni da wani surutan iska.
Kai, amma gayan nan ya haɗu sosai fa. Tun nake a ƙauyen nan ban taɓa ganin gayi kamar sa ba.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
To ni dai malam, babu abin da zan ci sai dai in ci a yau. Saboda ban san abubuwan da suke faruwa ba wallahi. Tunda a can gidan mahaifiyarsa yake.
Naji. Ina so ki sani ba zai yiwu daga dawowata ba haka kawai a zo ana tayar min da hankali. Ba zan yarda da wannan ba. Wannan ba magana ba ce wadda zan yarda da ita.
To amma an tabbatar da cewa ita Indan ta bi shi har cikin garin?
To in ba a tabbatar ba, ai iyayenta sun tabbatar. Iyayenta sun tabbatar da cewar gurinsa ta tafi. Idan ba kuma gurinsa ta tafi ba, ta yaya za ta bar nan garin ta tafi birni tun da shi yana birni?
To haka ne malam, amma kwamma dai a bari a tabbatar, saboda ka san su ma zargi fa suke yi.
Kinga, ba na son maganar banza. Ni ba ni za ki faɗa wannan ba. Ke ma kenan kina goya masa baya, na ga bakin ku ɗaya. Kamar yadda mahaifiyarsa ta ɗaure masa gindi, ke ma ya samu goyon bayan ki.
Ba haka ba ne malam, amma ka yi haƙuri dan Allah.
Ba na son irin wannan. Kar ki ƙare min irin wannan, wallahi rai zai ɓaci.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne.
To lalle tabbas in dai har ta tabbata cewa Indo ta gudu ta je birni, to lalle akwai matsala.
Balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa
Kuma da Allah ya kawo ka a daidai wannan lokacin.
kewa iya fahimta ta wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Wai na yi.
Ina Indo take?
Indo kuma mama?
Wace Indo zan tambaye ka?
To ai dole ne mamaki. Ni dai na san Indo a nan garin take, kuma na ji kina tambaya ta ina Indo.
To ba dole a tambaye ka ba, saboda halin da ake ciki yanzu, kwana biyu ba a ganta ba. Ta ɓace ta bar gari kuma ta ce wajen ka ta je.
To gaskiya ba guri na ta je ba mama.
To bara idan mahaifinka ya hito sai ka mashi bayani.
Abba ya dawo ne?
Eh, ya dawo tun jiya.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Wallahi tallahi baba, akwai cin mutunci a abin nan. Haka zalika in yaƙi za a garin nan wallahi sai dai a yi.
Kabiru, yanzu na tabbatar da baka da hankali. Akan mace zaka dinga faɗan wayannan kalamu marasa daɗi.
To baba, ya za a yi ko ya hure wa yarinyar nan kunne ta bi shi cikin gari?
Wannan abu fa zargi ake, ba a tabbatar ba. Ko ka gani da idonka?
To baba, in ba wajensa ba ina za ta je a cikin gari?
To sai ka bari a tabbatar. Kar ka sake ka ɗauki doka a hannunka. Ka bari a tabbatar.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ke kuma ina kika je? Ana ta neman ki tuntuni.
Babu, na ɗan zazzagaye gari ne, kuma sannan na biya ta gidan su Ladidi, amma ban same ta ba.
Ban ce miki ki daina yawon banza a garin nan ba a matsayin ki na bakuwa?
To yaya, ka yi haƙuri, wallahi zaman gidan ne ba daɗi, shi yasa nake ɗan fita.
Shige ciki ki zauna.
Baba, na gaya miki ki sa ido akan yarinyar nan, bai kamata ki dinga barinta tana yawace yawace a cikin gari ba.
Na gaya maka Kabiru, ta kusan gama hutunta ma ta koma gida, ka kwantar da hankalinka. Dan Allah dan Annabi.
Gwara ma ta koma ya fi sauƙi.
Ka gani, kai ma taurin kanka ne ya janyo maka. Tuntuni na gaya maka, ka nemi wannan yarinyar ku sasanta, kaga da sai ai tona mai na.
Baba, na gaya miki ki yi haƙuri, wannan yarinyar ne a matsayin ƙanwa take a gurina.
Naji Kabiru, ai ƙanwarka ce, amma ai aure bai haramta ba, tunda 'yar ƙanwata ce.
Ni baba ki bar wannan magana, bari in je gidan su Musa in tambaye shi ya ake ciki.
Amma dai ka ji abin da na gaya maka ko? Ka ji abin da na gaya maka ko? Kabiru.
So fassarar binne waye za ya tattone.
Yaro da taurin kai ita, Allah ka shirya min shi, ka juyo min da hankalinsa, ai auren gidan nan a huta, a haɗa zumunci. Haka Allah ya ce.
Wanda shi ake kora ita.
Kai, ya ake ciki ne? Har yanzu ba wani labarin Indo ko?
Wallahi da ma zaman jiran ka muke mai gida. Har yanzu shiru.
Ta sami kenan, ku bani labari in sha.
Oga Manir ya dawo, yanzu haka yana cikin garin nan.
Ya dawo? Kuna nufin tare da Indan ya dawo?
A'a mai gida, shi kaɗai ya dawo.
Shi kaɗai kuma? To ina Indan take?
Wallahi mun yi mamaki da ya dashi shi kaɗai.
To wallahi ko da uwarsa yake kwana yau sai ya fito da Indo.
Wannan haka yake mai gida, amma yanzu ya kake son ai?
Yanzu yana ina?
Na san yanzu ai ba zai wuce yana gida ba.
Ku tashi mu je mu same shi.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci.
Kabiru, dan Allah in ba damuwa, ina son magana da kai.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi.
Haba Kabiru, ya kamata ka fahimce ni fa. Walakanci babu kyau.
Kin ga malama, kin ga jira na ake. Za ki faɗi abin da ya kaki ko in shige in tafiya ta?
Haba Kabiru, ka yi a hankali kar abokanka su ji mana. Kabiru, ka san cewa duk garin nan ba wanda nake so sama da kai. Amma sai nuna mun kake kamar baka fahimci halin da nake ciki ba.
Dama wannan 'yar magana ce ta sa kika zo kika tsaida ni?
Yanzu Kabiru, maganar soyayya ce ka ɗauke ta a matsayin ƙaramar magana?
Dakata malama, da wanne yaro kike so in miki jawabi ne? Kar ki ɓata min lokaci. Na gaya miki ba na son ki, ko ana so dole ne?
Haba Kabiru, ka yi a hankali mana kar abokanka su ji.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Kai, abin da nake so tun kana shaida mutane ka fito musu da yasu. Ko baka ji abin da na faɗa ba? Eh?
Na ji.
To ka fito musu da yarinyarsu duk inda ka san ka shiga da ita ka kai ta, to ka fito musu da yasu. Kuma dama ni abin da nake gudu kenan. Wannan karatun da ka tsira ka koma can, to na san akwai wani abu a ƙasa.
Babu abin da ya koya ma illa shakkiyanci da shashanci da wayewa ta kan wayewar kai ta banza da wofi. Ka je ka koyo. Irin wayannan abubuwan shine abin da ake gudu. To gashi.
Wallahi baba na gaya ma iya gaskiya ta na gaya ma ban san komai akan batan wannan yarinyar ba.
Malam sai da na faɗa maka, yaron nan bai san komai ba akai.
Ke da Allah rufa mu baki. Kin fi so ai ta cece ku ce a gaban yara. Wannan magana kin faɗa min tun a baya. Na ce ban yarda da ita ba. Wato kun haɗa baki ko wani abu yake baki ne cin hanci. Shine kuka haɗa baki gaba ɗaya can da babarsa ta ɗaure magindi ke ma nan ya samu ɗaurin gindi shikenan. Wato ya ta lintuɓa shegantaka a ciki. To me kashe dai me kashe dai maki faɗa ne. Ina gaya ma duk mutumin da zai zo ya ce wane bari ka daina min kaza ka daina baya son faɗa. To ina tabbatar maka san ka kanin kafarka tun kafin dare ya maka. A je a nemo musu yarsu. Wannan kinayar ni ba zan yarda da ita ba wallahi. Na gaya muku abin da nake daɗa tabbatar muku duk abin da ya je ya zo daga ke hashi babu ruwana a ciki. Ku tsame ni daga ciki ba zan saurari komai ba wallahi. Kuma dama ita ai ana ta faɗa masu salon magana suna faɗa ita a kullum tukunya in ta bori jikinta take bata. In kuka yi bori jikin kanku za ku bata, ku za ku je ku saurari duk abin da zai faru.
Kaga, idan ka san akwai wani abu da kake ɓoyewa, to ka sanar da niya, saboda ba zai yiwu a ce ka ban mu cikin haka ba. Ka san babanka yana da zafi fa sosai.
Wallahi inna ban san komai akan batan yarinyar nan ba. Ya gaskiya ta na fito na gaya ma.
Salamu alaikum.
Je ka duba wa ke sallama.
Ke kin san wani abu ma kuwa? Ina ɗazar na ce ki raka ni gidan su Hajara.
Eh, me ya faru?
Wallahi na haɗu da wani kyakkyawan saurayi.
Cewa yana son ki?
A'a, bai ce yana so na ba, amma ni kuma na ce ina son sa.
Kika ce kina son shi? Gaskiya kin zubarwa da mata aji.
Ke, ba gaya masa ne ba. Zuciyata na gaya mawa, kuma ta amshi soyayyar shi cikin gaggawa.
To Allah ya sa ya amshi take ke ma cikin gaggawa.
To amin dai ya rabbil alamina. Anya kuwa basiya da walakin goro.
Gaya miki yayi?
A'a, haka kawai dai na ga alama a tattare da shi. Sannan kuma na masa magana amma ya mun wulaƙanci.
Kai Hadiza, ke dai wallahi kin cika zubarwa da mata aji. Wannan wace irin lalacewa ce mace ta faɗa wa namiji tana son sa?
Kai, amma gaskiya sai yanzu na tabbatar da cewa Sumayya baki san ma menene so ba.
Kanki ake ji.
Ko har yanzu hirar taku bata ƙare ba ne?
Wallahi baba kawai muna tattaunawa ne akan yanayin rayuwar garin nan.
Yanayin garin nan ne bai miki ba ko ƙaƙa?
Ina baba, ai rayuwar garin nan daɗi gare ta.
To ku tashi ku shiga ku ɗauko mayafin ku je ku karɓo min markaɗe. Dariya kuma kuke min to bari in shigo in ji wanda kuke wa dariya.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone.
Me ya same ki kike sai ki zirga-zirga ki je can ki dawo nan ki je can taɓarya kika haɗiya ne a ciki?
Kaga malam wallahi daga yin sallama na ce ma Munir ya je ya duba amma har yanzu bai dawo ba.
Kuma wannan ai ruwanku ne.
Haba malam, amma bai kamata ka ce haka ba.
To in ban ce haka ba ya kike so in ci? In ban faɗa haka ba me kike so na faɗa?
Malam don Allah ka je ka duba mana yaron nan don mu san halin da yake ciki.
Babu ruwan doki da kiɗan jajibere ba zan je ba.
Na fito.
To malam.
Kina ji na?
Na'am.
Ki saurare ni da kyau. Yanzu zan je gidan mai gari na gaida shi. Sannan kuma masu kawo itace za su kawo itace. Kin gane? Idan su ina jin ma mota ce wannan. Ina jin ba zai gagara su ne ba. Za su kawo, idan suka kawo su zube a nan itacen.
Shikenan malam.
A nan fa ce a kiyaye ka a yi mun kuskure a zuba a inda ba nan na ce ba. Idan aka zuba itacen nan ba a inda na ce ba, rai zai ɓaci.
To shikenan malam.
Eh, a nan za a zuba.
Insha Allah malam. A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Kun ga malamai, da Allah kar ku zo ku ɗaga mun hankali akan abin da ban san hawa ba, ban san sauka ba.
Dakata ka ji Munir, ba za fa ka raina mana hankali ba. Saboda haka idan kana son kanka da zaman lafiya, ka nemo mana Indo duk inda ka ɓoye ta.
Wai dakata in tambaye ku. Idan Indo tana guri na me za ka yi?
Kai Munir, ka san wane ne Kabiru kuwa?
Ban sani ba, sai ka faɗa min tukuna.
Kai, kalli ido na ka gani, kaga alamar wasa? Wallahi a kan so zan iya take mutum in yanka masa wuya.
To kai in banda abinka, kai ka gane ma kama da wanda zaka danne ka yanka ne? To bara ka je in faɗa maka. Daga kai har yaranka, idan na sake ganin ku a ƙofar gidan nan, zan yi muku abin da ba ku taɓa tunani ba.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Sai dai ban gane fuskar mabaiwar Allah.
Eh, ni ce mahaifiyar Haidar.
Cewa zaki dai uwar mahaukaci, to ba nan ne gidan ba.
Wannan bayanan naki su suka tabbatar min da cewa nan ne gidan. Kuma ina zaton ke ce Zara da kike neman ki halaka min ɗa ko?
Wallahi yanzu nan zaki ja ma kanki masifa da bala'in da ba za ki iya fitar da kanki ba.
Ya za a yi a ce daga ganinta a mafarki ya dawo yana bibiyar ta?
Ke ki san abin da kike faɗa.
Kuma sai na raba Haidar da wannan mai ya taki Zara.
Idan kika yi haka shine zan tabbatar da ke uwa ta gari ce.
Kuma zan nuna miki cewa Haidar ɗa ne.
Haɗarin So.
Me dalilin da yasa ka tare ni nan?
Na zo ne in maka kashedi, ko ban isa ba ne?
Baka isa ba.
Menene matsayin mahaifinka a ƙasar nan?
Yanzu nan zan aje maka tarihin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarka.
Duk wanda ya nuna min yatsa, a shirye nake da daga karya shi.
Ka san ni kowa kuwa?
Na sani.
Wane ne ni?
Mahaukaci ne kai, ko kana da sunan da ya wuce hakan?
Mu zuba ni da kai.
Shege ka fasa.
Dan matsiyata.
Mai arziki irin na ƙaruna.
This will take you the way no way out. This will give you the much more of This will take you to the instant of the bumpies. Haɗarin So.
Gamin menene dalilin da yasa kake son gani na?
Na zo ne domin ka bani auren yarka.
A matsayinka nawa kenan?
Kuma duk wata mace da nace mata ina so, na yi mata alfarma.
Wai me takamarka? Me kake ji da shi ne?
Da kuɗi nake takama.
To ai sai ka je ka gaya wa marasa kuɗi magana, amma ba a nan ba.
Na tabbata gobe zan dawo, kuma da sadakin yarka zan dawo gobe goben nan. Dole a bani.
Give it away, give it a chance, give it a morale. Haɗarin So.
Ina fatan ƙarasa rayuwata da gaba ɗaya da kai.
Ƙarya ne wallahi.
Cikakken mahaukaci ne.
Ni kaina hankali na bai kwanta da shi ba.
A ina ka taɓa yin haka?
Sai dai in har bana numfashi.
Zan kawo ƙarshen matsalar shi. Sai na cusa wa zuciyarka baƙin ciki.
Ba zai baka auren Zara ba?
Baya so na.
Saboda me?
Talauci.
Talauci.
Haɗarin So. Story and screenplay, Abu Harara. Executive producer, Kiyaya Protection Limited. Producer, Haidar SK.
Saboda ina ji a jikina dan ni aka yi ta.
Wai me takamanka ne? Kuɗi. Za ka iya auren Zara, amma a bisa dalili guda.
Menene dalilin?
Sai dai idan bana numfashi.
Da ranka da lafiyarka kuma a gaban idanunka za a yi komai.
Directed by Nura Mustapha Waye.
Tun da nake jiran ki, bayan kin san cewa garin da za mu je akwai nisa.
Sai na saci jiki sannan na fito.
Mu tafi mana, to me muke jira?
Tabbata kun kashe shi.
Baba?
Hadarin So. Duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma na subscribe ku danna mana ƙararrawa tashar mai suna Kiyaya Hausa TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon maza.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani, wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata ba ne. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an ripe and arise? On this season 2, we are coming with a new blockbuster And the with Saga, Sirbajo.
Ɗanum ya tuma in an dama an daga hannu rigar wahala.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne, Kande.
A shirye nake don aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka?
Ga miɗi mi adama takiya ma ku sanne.
Ni ina bayan ka.
Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba, Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story Chi Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Kugarta ta Omaya.
Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa.
Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo. And directed by Chi Sharif.
Ja'e, waye ma wannan aiki, Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in burma miki wannan wuƙa.
Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.